Tasha ce tamkar da dubu wajen zakulo muku zafafan littattafanmu na Hausa na shahararrun marubuta.
Babu shakka, madalla da Bakan Gizo TV, fitacciyar tashar YouTube channel, tasha ɗaya tamkar da dubu wajen zaƙulo muku littattafan soyayya, madarta, zamantakewar iyali da kuma abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum.
Ku dai kasance da shahararriyar YouTube channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV, inda za ku samu lodin jerin gwanon shahararren littattafanmu na Hausa waɗanda suka yi fice arewacin Najeriya da ba su da na biyu, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adamu Ibrahim da tawagarsa. Kada dai ku manta da abubuwa masu mahimmanci, ku danna subscribe sannan kuma ku ƙara danna alamar ƙararrawa don samun jerin gwanon lodin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, domin kuwa shirye-shiryenmu
maganin hawan jini ne kyauta, cikin faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa.
Daɗi da ɗungushi. Domin ƙara samun zafafan littattafanmu za ku iya lalibanmu ta WhatsApp akan 091 B8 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 54. Ku dai ku haɗu da mu ta WhatsApp don samun littattafanmu cikin sauƙi. Bakan Gizo TV, nishaɗin ku farin cikinmu. Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon ma'abota masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake ƙara farin cikin haɗuwa da ku a cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da har kullum yake zaƙulo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan sa'i na hunturu muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna 'Ya'yan Gata, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, zamantakewar iyali, mahimmancin girmama ɗan adam, yadda wasu al'umma ke cin
Ina so ka koma ka gaya masa ba a ramamin naman da ke cikin mai, domin duk wanda ya kuskura ya sa hannu cikin man sai ya sale masa hannu. Dole Ke kin san wace ce ni har da zaki dinga magana?
da dawowa.
Ne miki magana da tsararki? To ina so in gaya miki, duk sanda kika ga Musin, ki gaya masa in har bai fita sabgar ki ba, za ki kashe shi ki huta. In kuwa baki gaya masa ba, to wallahi za ki haɗu da fushina, dan ni ce kawai na cancanci zama da Musin, ba banzaye irin ku ba. Kin ji na gaya miki.
Haka Abu ta fuske hannun Farida daga cikin rigarta, ta taka zuwa gabanta kaɗan, sannan ta tsaya ta so magana cikin zubar hawaye.
Ina so ki sani, duk nisan dare gari zai waye, kuma duk nisan jifa sai ya dawo ƙasa. Wallahi wallahi da ina son Musin ko da kamar ƙwayar zarra ne sai na aure shi, dan in nuna muku cewa ƙohon barewa baya ba kura tsoro, ko barazanar ku ba za ta yi tasiri a kaina ba, ko kuma ta hana na aikata abin da na niyyar aikatawa ba. Sai dai an yi rashin sa'a, ba na son Musin ko da kamar rabin ƙwayar zarra ne. Da haka kun rabu da ni in huta cikin duniyar Ubangiji na. Ni ba ku dame ni ba. Me yasa ku samun ƙahon zuƙa? Ban kuma damu da abin da za ku samu a gare shi ba. Sannan magana ta ƙarshe, ke baki isa ki sa ni in jawo kaina masifa ba da wannan maganar taki da ce in faɗa Musin. Ba na tunanin ko kiyashi zan iya kashewa, balantana ma ɗan adam da Allah ya karrama. Dalar fan baki, 'yar talakawa matsiyaciya kawai. Kina da baki da zaki min magana ina magana? Eh, haka na ce, 'yar masu arziki. Ita ma Abu ta maiwa Farida da wannan amsar cikin irin yadda ita ma ta faɗa mata. Farida kuwa ta kawo Abu wani wawan mari, amma a wannan karan Abu ta yi saurin riƙe mata hannu cikin rashin tsoro kuma ta ce, a wannan karan baki isa ki kuma mari na ba, tunda na fuskanci dalilin ki na yin hauka, da ki kiyaye. Tana gama wannan magana ta yarfar da hannun Farida ta wuce ta bar ta anan. Farida ta yi kwafa cikin farin ciki da ya koma baƙin ciki, don farin cikin bai wuce cewa Abu ba ta san Musin ba, baƙin cikinta kuma yadda za ta yi Musin ya so ta duk da bata taɓa ganinsa ba, amma tsananin sansa yana azabtar mata da zuciya, duk da ta yi imanin ko da ana muzuru kuma ana shaho sai ta auri Musin, tilas kuma sai ya so ta. Burinta ya ganta sau ɗaya kawai, in dai aka yi haka ta san an wuce wurin. Haka ta buɗe motarta ta shiga. A wannan lokaci ta ji hawayen baƙin ciki suna biyo kuncinta, dan tun da ta yi wayo
Bata taɓa zamun kanta tana zub da hawaye ba sai a wannan rana, kuma hawayenta ba zai taɓa zuba a banza ba. Haka ta ja motar ta cikin damuwa ta nufi gida, a ranta tana cewa, wallahi kowa da ke cikin gidan nan ya shiga uku, dan sai na sa kowa cikin damuwa in na ɗauke momi da daɗi, amma duk masu aikin gida sai sun haɗu da fushina wallahi dukkansu. Ikon Allah, wata miyar sai a makota. A garin Legas kuwa, Musin ya shiga wani irin hali wanda a baya bari dan rashin abu kullum baya cikin walwala, kullum yana cikin damuwa. Haka ya yi matuƙar tayarwa da iyayensa hankali. Shi yasa daɗi yau ya kira shi falon shi da sauran 'yan uwansa mata. Kowa ya shiru yana sauraron abin da zai ce. Haka ya ɗago ya kalli Musin cikin yanayin damuwa kwa ya ce,
Musin, ina son kasancewa duk inda 10 take tafi ƙarfin 5. Musin, me za ka yi da talakawa waɗanda burinsu bai wuce su cuce ka ba, kuma su mallake duk abin da ka mallaka, ƙarshe ma su kashe ka bayan sun tara yara da kai, duk a ƙoƙarinsu su ma na kafa kansu. Me yasa ka sauya halinka daga kan aƙidarka ta ƙin talaka zuwa sansa, bayan ka sha faɗar talaka mugun mutum ne, mugun ice?
Cikin hankali Musin ya ɗago ya kalli mahaifinsa ya ce, da haka nake cewa ku dakace ni.
Albishirinku jama'ar jihar Kano, Sanata Barau Jibrin Maliya zai ɗauki nauyin karatun mutum 5,000 a jihar Kano. Maliya Educational Initiatives haɗin gwiwa da MMI International English School sun shirya koyarwa ta musamman, certificate da diploma a ranakun Asabar da Lahadi, public speaking, English grammar, literature, duka a ƙarƙashin jagorancin Sanata Barau Jibrin Maliya. Kuɗin fom kaɗai zaka biya ₦2,500. Kuɗin registration da kuɗin littattafan karatu kuwa Maliya ya biya maka. Haka kuma Maliya zai bada scholarship ga ɗaliban da kuma kyautar laptop wato kwamfutar hannu. Kai dai kawai ka riƙe sunan MMI International English School. A yanzu haka za ka samu fom a number 3B Royal Plaza 2 daura da gidan man Total da ke Zoo Road, opposite Filin Hockey Police Station kan titin masallacin Murtala. Ko kuma ku tuntuɓe mu akan lambar waya kamar haka 07044445679 ko kuma 08023464954 ko kuma 07044442107. Sanarwa daga Darakta Kamfen na Maliya, Honorable Murtala Alasan Zainawa.
Barkanmu da dawowa.
Haƙiƙa Abba, a baya na yi haka kuma na san na aikata kuskure, ko ba zan sake aikata kwatankwacinsa ba. Abba, shi ma talaka mutum ne kamar kowa. Ban ga hujjar da za ta sa a dinga kyamarsa ba. Abba, ina son Abu, kuma ban ga dalilin da zai sa ku hana ni aurenta ba, tunda Allah bai haramta ba, kuma addini na shi ma bai haramta ba. Matukar ana son ci gaba na, a barin na aure abin da nake so.
Haka Abba ya saukar da numfashi, kana ya magantu.
Musin, in dai kana so ka auri wannan yarinyar, sai ka yarda da sharaɗai na guda uku. In kuma ba za ka yarda da su ba, ba zan taɓa yarda ka auri wannan yarinyar ba, tunda ba tsarar ka bace ba.
Babu damuwa Abba, ka faɗi duk irin abin da kake so. In dai za ka amince in auri Abu, zan aikata, duk wahalarsa zan jure. Sai Abba ya zauna ya fuskanci inda Musin yake zaune ya ce,
Musin, na yarda za ka auri Abu, amma da wajewar ba za ta taɓa haihuwa da kai ba.
Haka Musin ya yi saurin kallon mahaifinsa cikin mamaki, yana sanya magana, amma Abba ya yi saurin ɗaga masa hannu kafin ya ci gaba da cewa,
Sannan na biyu, ka je ka ba wa Sajida haƙuri, kuma ka yarda da duk sharaɗin da za ta kafa maka. Na uku, za ka ba wa Abu gidan da za ta zauna, irin nasa na talakawa, da kuma duk irin abincin da suke ci. In har ta zo gidanka ba za ta samu sauyi ba, duk muninsa haka za ta rayu da shi. Musin, in har ka yarda da wannan sharaɗi nawa, babu matsala, na amince ka auri Abu. In kuwa baka amince ba, kada ka kuma yi min maganar da ta shafi auren yarinyar nan. In kuwa ka kuma, za ka haɗu da fushina wanda baka taɓa haɗuwa da shi, wanda baka taɓa haɗuwa da kwatankwacinsa ba. Da haka tashi ka fita.
Babu musu Musin ya tashi ya fice daga falon, yana ta juya irin waɗannan sharaɗi wanda bai taɓa tunanin su za a gaya masa ba, amma zai je ya tunani kwana biyu don kada ya gaggawa ya zo kuma yana nadama. Wannan kenan. To masu sauraro, domin samun wasu jerin gwanin zafafa littattafanmu na Hausa, ku taɓa ni ta wannan lambar 091 B8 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 54. Zan maimaita 091 B8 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 54. Nan gaba kaɗan kafin na ƙarƙar shirin zan ƙara maimaita muku ita. Ku dai kwaɗi da ni ta WhatsApp. Bara kuma na sauka a Kanon Dabo tumbin giwa, yaro ko da mai ka zo an fika, mai dala da koren dutse. A Kano kuwa tuni zancen Farida ya gama shiga kunnuwan Sajida, dan yanzu tunaninta bai shige yadda za a yi ta yi karatu mai zurfi ba, ga ta ba ta da wani kyakkyawan sakamako balle ta ce za ta ci gaba. Yanzu yaya za ta yi kenan? Wannan tambayar ta yi wa kanta kuma ta rasa wanda zai baiwa kanta amsa. Don haka ta tashi daga zaman da take yi tana kaiwa da komowa, dan da za ta yi tambaya a baya ta yi wa kanta mugunta da ta ki tsayawa ta yi karatu ko don ta taka duk wanda ta so. Amma yanzu ma lokaci bai ƙure ba, dole tilasta koma makaranta domin yin karatu mai zurfi kamar yacce Farida ta faɗa mata. Ji ta yi an dafa ta ta baya ba ta da an yi mata magana ba, bata waiga ba domin ta san wace shi ta dafa ta. Ta yi saurin zama hannunta daga kafaɗarta, ta matsa gaba kaɗan ta tsaya cikin yanayin damuwa ta ce, "Momi, na rasa dalilin dad na ƙin amincewa da batuna bayan ya san ilimi shi yafi komai daɗi. Ko momi, shi dad baya ganin ni kaɗai ya mallaka, wace wata rana ni ce zan gaje shi akan komai nashi? To in ina da gajeren karatu, yaya za a yi na tafiya da dukkanin dukiyarsa tunda ya san babu wanda zai kula masa da dukiyarsa kamar ni? Amma ya za a yi a ce in zaman aure fiye da ilimi bayan zan iya auren kowane irin namiji in dai muna da kuɗi, balle kuma in ina da karatu?" A hankali mahaifiyarta ta yi ajiyar numfashi ta kuma ce, "Sajida, yanzu mu ba mu da iko da ke kenan? Mijinki shine fi iko da ke, da haka ki je ki same shi, in har ya amince kin ga babu matsala." Ha ba momi, kina nufin sai na je Legas don in nemi izinin mijina? In dai domin wannan ne, ni na ba kaina izini, zan je i karatu, ko da mutum zai ce a bakin aure na ne, ni kam na fi ƙaunar hakan. A'a, ba ina nufin ki bi shi Legas ba, domin yanzu ma yana falon baki yana jiran ki. Sajida ce ta yi saurin kallon momi ta ɗaga mata gira alamar e haka take nufi, ta juya bata kuma cewa komai ba ta fita. Sajida ta saukar kwa da numfashin lokaci guda kuma ta nufi falon baki, daga ita sai wata ƴar ƙaramar riga, kanta babu ɗan kwali, ta baza gashinta a baya. Bata damu da ta mai sallama ba, dan a ganinta bai dace a yi masa sallama ba. Yana tsaye ya juya mata baya dan ta tabbatar wa kanta shi bai damu da ita ba. Na ji mamakin ganin ka anan, dan na yi zaton ka samu wacce tafi ni. A gaina bai kamata ka zo gare ni ba, dan na riga na faɗa maka ni kaɗai ce nake jin kaina, kamar ce ni kaɗai nake a wajen iyayena. To ya zama wajibi in zauna a gidan mijina ni kaɗai ba tare da an yi mini kishiya ba. Haƙiƙa kwanciya da ni a cikin mahaifiyata kafin ta haife ni kaɗai ce, kwanciyar da zan yi a cikin kabarina bayan na mutu ni kaɗai ce. Haka zalika watan wata rana zan so in zauna ni kaɗai ba tare da kishiya a barbanza ba, domin duk gata na bata kai ni ba, dan ni kaɗai na haɗa komai na jin daɗin rayuwar duniya. Kaga da wahala a samu namijin da zai gani bai so ni ba, kowane ne shi. Kamar yadda lokacin da ka so magarina ka ruɗe ka kuma gigice, to yadda kai haka kowane namiji haka zai yi idan har ya gani, dan na isa mace. Dala dala saurara, ki min shiru, domin ba wani ne ya kani ba, abin da ya kani daban. Kuma da ke magana a wancan lokacin, ai a wancan lokacin da ganki a matsayin budurwa kike, ba bazaura ba. Yanzu ko wani saurayi ne, kuma duk wanda zai min adalci zai so na aure budurwa. Yanzu abin da ya kare wajenki bai shige in ji zaki iya koma gidanmu ba, amma mahaifina ya gaya min in gaya miki in har zaki koma mu yi rayuwa aure da ke, ki gaya min duk abin da ke so kuma dole in bi, in ji mahaifina. Amma da sharaɗin ba za ki taɓa haihuwa ba, dan ba ki da tarbiyyar da za ki iya bawa jikokinsa. A fusace Sajida ta dawo gabansa cikin tsananin baƙin ciki ta ce, to masu sauraro, ku biyo ni ta WhatsApp don samun jerin gwanan wasu daga cikin zafafan littattafai na ta wannan lambar 091 B8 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 51, wata kwande 091 B8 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 54. Mu haɗu ta WhatsApp. To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Gamman Jini, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna 'Ya'yan Gata, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su following ɗina ta dandalin Instagram ɗina akan Salbas Official.
Facebook Real Gaman Jini Fans, ko kuma ta WhatsApp akan 09035300996. A madadin shugaban sashen shirye-shirye CUE Isa Jibril Bichi, tare da jagorar shirin Amina Aliyu Dogarai, sai kuma wanda ya tace shirin ya zo gare ku, Kamil Nasir Kavara. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bis salam.